Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 7. Aisha kam sai bayan kwanaki 3 da haihuwar sannan ta taka ta je cikin rakiyar hadimanta wanda kusan dukkaninsu amintattunta ne, wanda aka haɗa ta da su tun daga masarautarsu. Ƙalilan ne wanda suke haifaffun masarautar Kaisan. Ta je wa da yarinya kyautar setin gwal, sarƙa, ɗan kunne, abin hannu har ma da zobe da kuma awarwaro. Tun daga ranar bata sake komawa ba. Suna aka yi kamar yadda aka saba gagarumi. Yarinya ta ci sunan Sadiya mahaifiyar Saratun. Suna kiranta da Walida. Hakanan ta ci gaba da renon Walida tana zuba idanu a kan cikin Adama da kuma Aisha. Kwanaki 40 da ɗoriyar 8 a kai, ita ma Adama ta haife nata cikin bayan sallar la'asar. Ita ɗin ma Allah ya nuna isarsa, buwayarsa da kuma ikonsa. Tun la'asar aka yi haihuwar, amma ɗaf babu labarin abin da ta haifa ɗin. Tana can tana tantama da tunanin idanuwansu ne, ba su ga daidai ba, amma wai namiji ta haifa ba mace ba. San ba ta ga wahalar da yarinyar ta sha ba, wanda ba a samu ta fara kuka ba, sai da ƙyar, har sai bayan sallar magariba sannan komai ya tabbata. Sosai ta shiga ruɗu da tashin hankali ita ma, don dukkan malamanta kowa ya tabbatar mata da cewar namiji ne za ta haifa a wannan karan. Abu na farko da ta so mu faɗa shi ne, tabbas ba shakka wannan surkullen Saratu ne, kuma wallahi bata ci banza ba, sai ta san da ni take zancen. Ita ma tuni labari ya daɗe da isa kunnen Saratun. Nan ta sa aka shirya lafiyayyen abinci aka aika shashin Adama, kamar yadda ita ma ta mata. Sannan ta shirya cikin tawagarta suka je barka. Marhaba lale, ashe abokiyar tagwaitakar Walida ta iso. Ta ƙarashe magana tana dariya da za ta nuna maka hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba kenan. Adaman na zaune a lokacin tana cin farfesun naman rago. Sai dai jinsa take yi kamar tana tauna fulajin tana haɗiya. Fuskar ta kai kace dare biyu aka yi. Maganar Saratin ya sa ta zuba mata idanu, kana cikin kauri da kaushin murya ta ce, "Burinki ya cika, amma ki sani, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Hakanan na rantse da girman Allah, kamar yadda kika ci alwashi, ni ma na ci. Dukkanin wanda ya min kankara sai ne masa na itace." Saman cinyarta Saratu ta isa ta ɗora mata yarinyar, tana saki murmushi. Sannan ta ce, "Ga fili ga mai doki na, saura su kuwa." Sai ta soma takawa ta fice daga ɗakin ta baiwa barorinta da ke can falo na farko umarni su ajiye saƙon kayan barka su zo su wuce kawai. Wannan ma Aishan kamar wancan karan, bata zo ba sai bayan kwana 3. Ita ma ta bata kwatankwacin abin da ta baiwa Walida. Tun daga wannan ranar dangantaka ta yi tsananin tsami tsakanin Saratu da kuma Adama. Aka shiga takun saƙa na ban mamaki, yi wa juna zagon ƙasa da zamba iri-iri. Aisha na gefe bata san ma suna yi ba, dama babu abin da zai haɗa ta da su. Yanayin halayensu ya sa ta sake yin taka tsantsan da komai da kuma kowa. Hatta ɗiyarta ba ta barinta ta ƙetare shashinta, bare ta yi nisan kiwo, saboda ba ta jin za ta iya ɗauka idan wani mummunan abu ya sami ‘yar tata. Sai dukkanin hankulansu ya karkata ya koma ga Aisha, sannan ta shiga watan haihuwarta. Kamar tunaninsu ne ya zo ɗaya, kowacce sai ta soma mata aike da ke nuna tsantsar kulawa. Ba ta taɓa cewa kar a karɓa ba, amma komai suka kawo ɗin, ba ta yarda ya raɓi inda take. Ziyarar da suka shiga kawo mata akai-akai kuwa, kai tsaye ta soke ta, ta dakatar da su. Ba tare da shakka ko shayin gaya wa kowaccensu ba kai tsaye, hakan ya sake ba su mamaki, ya kuma tabbatar musu da cewar Aishan halayenta na daban ne. Kuma lallai jinin sarauta yana yawo a jikinta, ba kamar su ba da za a iya cewa taka haye ne. A lokacin da ta fahimci cewar suna nuna tsantsar kishi ne, hakan ya sanya ta fara ƙaunar samun ɗa namiji. Sai take jin tana son ta haifi ɗa namiji ta ga yaya za su. Tana son ita ta zama mace ta farko da za ta samar wa Abdullanta magaji.
Kwana 55 cikin dare naƙuda ta kama ta ganga-ganga. A lokacin kusan mafi yawan al'ummar gidan da suka damu da rashin lafiyar mai martaba, har zuciyarsu kusan dukkaninsu idonsu biyu, cikinsu har da al'ummar shashinta. A wannan daren, Abdullah yana can shashin mai martaba cikin ɗakinsa suna fama da shi, saboda yadda ciwonsa ya tashi ainun fiye da kowane lokaci. Sai ta kira mutum biyu cikin amintattunta suka keɓe iyasu suna kula da ita. A daidai lokacin da ta haifi Abdulaziz bawan mabuwayi, a sannan mabuwayi ya nuna buwayarsa da ikonsa, ya ɗauki ran sarki Mu'azu Nuhu. Ƙarfaffan ajiyar zuciya ta sauke, tana furta kalmar alhamdulillahi. Ita da kanta ta hana a fitar da jinsin abin da ta haifa ɗin tun a cikin daren, sai zuwa wani lokacin da ta shirya su sani ɗin. Sanarwar haihuwar Abdulaziz ta karaɗe gidan, haɗe da sanarwar mutuwar mai martaba. Wanda hakan ya taimaka wajen janye hankalin mutane wajen son sanin me aka haifa ɗin. Wanda wannan ya bata damar shiryawa sosai da tsara yadda za ta fuskanci gaba. Ta riga da ta sani haihuwar Abdulaziz zai iya zame mata wani babban ƙalubale a rayuwarta tsakaninta da abokanan zamanta. Abdallah bai samu damar shigowa ganinta ba sai bayan sallar magariba. Tana zaune tana kallon yadda yake faman murmushi yana kissing ɗin yaron kamar zai maida shi ciki. Duk da cewa yana cikin alhini na rashin mahaifinsa da ya yi, amma fuskarsa ta nuna farin ciki marar misali. Hakan shi ke nuna shaidar cewar yana son magaji, kamar yadda kowane mutum yake so. Amma shi kansa bai san yana da wannan feeling ɗin ba. Allah kenan, mai kyauta ya kuma amsa a duk lokacin da ya ga dama. Allah ya amshi mai martaba, sai gashi ya bani wani kofi ɗin. Cikin taya shi alhini Aisha ta girgiza kai. Allah ya mishi rahama, ya sa can tafi nan. Amin, dan annabin rahama. Amma wannan fa. Sai ya dakata yana sake jujjuya Abdulaziz a hannunsa. Sai murmushi ya sake kuɓuce masa, ya ce, "Wannan ɗan ƙasarku ne, Aisha kin mun wayo. Domin wannan ku ya ɗauko zam, dan da alama har kalar fatar ma. Na tsira da Minali kenan." Duk da yadda zuciyarta ita ma take babu daɗi saboda rashin da suka yi, sai da murmushi ya kuɓuce mata. Sai da ya tattofe shi da addu'a sosai, kana ya miƙa mata shi, ya mata sallama ya fice. Har ya fita ya dawo, ya dube ta. "Zan aiko da saƙo da za a masa amfani da shi. Ki tabbata an masa amfani da shi yadda ya dace. Insha Allah," ta faɗa. Washe gari kuwa sai gashi, wani rubutu ne mai garin magani da za a masa wanka da shi a kan towel. Sai a shanya towel ɗin ya bushe, da wani irin man shafawa da za a dinga shafa masa duk a jikinsa, duka dare idan zai kwanta. Ko bai faɗa mata ba, ta san na tsari ne, kuma ta ji daɗin hakan sosai. Duk da wannan rasuwar da aka yi, hakan bai hana su son sanin me Aishan ta haifa ba. Duk da ba su samu damar zuwa ganinta ba, amma suna ta faman aike gami da leƙo 'yan bugar ciki, ko in ce leƙen asiri. Sai dai hadiman nata 'yan gaskiya ne, da har suka gama ba su san me aka haifa ɗin ba. Har sai ranar 7 ɗin mutuwar mai martaba. Har sai ranar 7 ɗin mutuwar mai martaba. A ranar ne aka yi raɗin suna ba tare da wani shagali ba saboda mutuwar. Kuma a ranar ne aka naɗa Abdallah a kan karagar mahaifinsa, ya zama shine sarkin garin Kaisa. Ba ƙaramar girgiza zukatan maƙiya suka yi ba, sanda saƙon raɗin sunan na jaririn ya kai musu, suna Muhammad Abdulaziz. Don Hajiya Saratu saboda tsabar ruɗewa cewa ta yi, "Abdulaziz ko kuma Aziza, anya kuwa kun ji da kyau?" Ta faɗa cikin razani da kuma ruɗi, tana duban barorin nata. Dukkaninsu kawunansu suka sadda ƙasa kamar sun aikata mata wani laifi. Sannan ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ki yafe mu ranki daɗe, tuba muke, amma ba shakka Abdulaziz shine sunan yaron." Sauran dukkaninsu suka jinjina kai alamar haka ne. "Za ku iya tafiya." Ta buƙaci su ba ta wuri, saboda yanzu babu abin da take buƙata sai kaɗaicewa. Ta Adama ma kusan haka abin yake. Amma nan take sai ta sa aka shirya kyaututtuka ta aika shashin Saratun haɗe da saƙo. Wadda ta ce tana taya ta murnar samun magaji, Allah ya raya shi. Tun daga saƙon ta san cewa da biyu Adaman ta aiko da shi. Hakan kuwa ya kular da ita ya kuma fusata ta. Amma dole ta danne a idanun mutane, ta amsa ta kuma aika mata da saƙon godiya. Bayan nan haka ta sake shirya kyaututtuka kala-kala daban-daban na alfarma masu yawan gaske. Ta aika shashin Aisha, ta ce kyauta ce zuwa ga Yarima Abdulaziz daga uwar shi. Ita ma Aishan ta karɓa, ta kuma ba da tukuici mai tsoka, irin tukuicin da take nuna zallar isa da ƙasaita. Murmushi Adaman ta yi sanda ta ga tukuicin, ta dinga kaɗa kai, tana kaɗa ƙafa, tana ayyana wala Allah Aishan ta yaba shi, yasa ta ba da irin wannan tukuicin haka. Take wani shiri ya faɗo mata a ranta. Ta tafa hannuwanta cikin nishaɗi, ta kishingiɗa tana tsara yadda komai zai gudana. Tun haihuwar Abdulaziz take nuna mishi soyayya da ƙauna mai yawa. Wani irin so take wa yaron. Ya shiga zuciyarta da yawa har takan gaza tantance shi da Minahil wa ta fi so. Wani kwarjini da farin jini Allah ya bashi tun daga ƙuruciya. Hakan ya sa ta sake taka tsantsan da kuma kaffa-kaffa a kansa. Ko ina zai shiga akwai sanyawar idanu a kan shi saboda tsaro. Wannan ya yi tasiri ƙwarai wajen rage ƙaimin mafarautar rayuwarsa. Ya kuma takura su tare da ƙara musu ƙaimi wajen ganin sun aiwatar da ƙudurinsu. Ta ɓangaren Adama kuwa ta ba da himma sosai don ganin ta nuna wa duniya tana ƙaunar Abdulaziz. Haka ta dinga ƙoƙarin ganin ta ja shi a jikinta ta yadda komai zai tafar mata a sauƙi. Sai dai babu wannan damar daga wajen Aisha. Ita da Abdulaziz ɗin sai dai ta gan shi daga nesa. To sai dai ta gan shi a gaban idanun masu tsaron shi. Tsakanin Fulani Adama da Fulani Saratu, tun haihuwarsu ta uku babu wadda ta sake koda ɓatan wata. Hakan ya sanya zargin juna a tsakaninsu. Kowace tana ganin ‘yar uwarta ta yi mata wani abu. Hakan ya sanya dukkaninsu suka sanya aka rufe mahaifar juna ba tare da sani ba. Bayan haihuwar Abdulaziz da shekaru 4, Aisha ta sake haifan ɗiya mace, wadda ta ci sunan mahaifiyar mai martaba. Suna kiranta da Uswa. Bayan ita sai Arifa, sannan Sumaira da kuma Huda Auta. Kusan za a iya cewa Aisha ita ce tauraruwar mai martaba, ko a ce giwarsa. Tun asali ba wai sai zuwa yanzu ba. Ba don komai ba saboda dukkanin cikin matansa babu tamkarta wajen damuwa da al'amuransa, gami da nuna mishi ƙauna, kulawa da kuma soyayya. Hakanan halinta daban ne cikin matan shi. Duk da tana da kafiya, jajircewa kan dukkanin abin da ta sa gaba. Idan ta so abu, tana son shi ne da dukkanin zuciyarta. Hakanan idan ta ƙi abu, tana ƙinsa ne da dukkanin zuciyarta. Kaifi ɗaya ce, ba a fiye sauke ta daga ra'ayinta ba ko sauya mata al'amura ba. Bayan mijinta da iyayenta, ‘ya'yanta su ne abu na biyu da take so sosai a rayuwarta. Cikin ‘ya'yanta kuma sai Abdulaziz tashi ƙaunar ta fita kowa. Tun lokacin da aka taɓa samun galabar cutar da shi sau biyu, ta fidda duk wani ƙasaita, izza da isarta, ta sake ƙaro rashin yarda da tsaron lafiyar yaranta. Sosai aka samu nasarar kwantar da shi, kwanciyar da ba a so har abada ya tashi ba. Sai dai zakaran da Allah ya nufa da cara. Domin Aisha mace ce da ta yarda da malamai, wanda za ta biya kuɗi a mata sauka duk wata ko kuma duk sati, da kuma addu'o'i kan tsaronta da na yaranta. Duk da ita ma ɗin ba ta damu can da sai ta yi wa kanta ba. Wannan shi ya kawo sassaucin lamarin, Allah ya yanke masa, ya tashi da wuri. Tun a sannan sai ta ɗaura ɗambar dukkanin wanda baya son ganin Abdulaziz a matsayin yarima, sai ta hana shi bacci, ta ɗora buri sosai a bisa rayuwarsa. Tana ƙaunar shi da ba shi kulawa fiye da kowa a cikin yaranta. Za ka iya taɓa kowa ta ɗaga maka ƙafa, amma ban da Abdulaziz. Za ta iya ɗaukan komai saboda shi.
Hakanan za ta iya haƙura da komai saboda Abdulaziz. Ta yi wa rayuwar shi babban tanadi. Ta ci buri da alwashin sai ya zama wani shi ma, tamkar yadda mahaifinsa ya zama kafin zamowar shi sarki. Duk wanda ya kwana ya tashi a cikin gidan, ya san zallar ƙaunar da take masa. Sai dai duk da wannan ya san wace ce mahaifiyar shi sarai. Ya san tsarinta, ya san halayenta, ita kaifi ɗaya ce. A yanzu burinta na farko shine Abdulaziz ya yi karatu mai zurfi bakin rai bakin fama. Wadda take hasashen shine mataki na farko da zai so mu zama wani haske mai kaifi a gare shi, wanda kuma zai nuna wa duniya shi. Sunansa ya yi fice ya kuma shiga loko da saƙo na duniya fiye da sunan mahaifinsa. Yana da wannan ra'ayin, yana da burin haka, sai dai akwai abu ɗaya tak da ya kawo sauyi, da ya kawo sauyawar ra'ayinsa da kuma nata. Burinta guda ɗaya ya zama tarnaƙi a rayuwar Abdulaziz. Buri guda ɗaya ya kawo saɓanin ra'ayi tsakaninsa da ita. Abu guda ɗaya da yake neman dagula rayuwa da kuma nutsuwarsa. Duk da takan faɗa masa cewar, Abdulaziz, kada ka ce za ka ja da dukkan abin da na shimfiɗa maka. Duk abin da nake yi, ina yi ne saboda kai. Saboda kare suna da matsayi na masarautarku da ta mahaifina. Ka ajiye naka ra'ayin da burin. Na maka alkawarin cewa akwai lokaci. Dukkan wani ƙoƙari da juriyarsa ya tattara waje ɗaya don ganin sun tafi doro ɗaya bisa tsari da ra'ayin mahaifiyarsa. Sai dai ko da yaushe ƙoƙarin nasa yana neman gazawa. A karan kanshi ba shi da yadda zai yi da kansa. Da da akwai, da babu makawa zai kasance kamar yadda take so ɗin. Saboda babu abin da yake ƙauna a duniya sama da mahaifiyar shi shi ma. Yadda ta ba shi ƙauna haka yake ƙaunarta, ko ma fiye da hakan. Zallar soyayya irin ta ɗa da uwa. Wannan shine takaitaccen tarihi a kan masarautar Kaisa. Duka sauran abubuwan da ba su bayyana ba, za su bayyana kansu a nan gaba. Da haka mu je zuwa. A hankali ta sauke labulen harabar tata, wadda take iya ganin dukkanin abin da ke kai kawo a cikin gidan. Duk da ta sauke labulen, amma sai ta ci gaba da tsayuwa a gaban labulen. Duk da kuwa cewar ba ta iya hango abin da ke ci gaba da gudana saboda kauri da kuma nauyin labulen. Amma kuma kunnuwanta na ci gaba da jiye mata bushe-bushe da tashin algaita da ta mamaye ilahirin gidan gaba ɗaya. Tuba nake ranki ya daɗe, idan da sabo ya ci a ce kun saba da ire-iren waɗannan abubuwan da ke faruwa a cikin gidan nan. Sai ta sauke hannayenta daga goyon da ta yi, kana ta waiwaya tana duban wadda ke tsaye a bayanta. Kanta na kallon ƙasa cikin nuna alamar girmamawa. Ko jikina ba zai taɓa sabawa da wannan al'amuran ba, bare kuma zuciyata Mansura. Ni kaɗai na san yaya nake ji a duk lokacin da yaron nan ya dawo hutu gidan nan. Idan ya tafi kuma, nakan cika da buri da kuma fatan ya tafi kenan. Ko ɗuriyarsa bana so a sake ji, amma kullum jiya yau, komai ya faskara, Aisha ban san da wani irin bokaye da kuma matsafa take aiki ba. Ta kai ƙarshen maganar tana dafa goshinta da hannuwanta, kana ta yarfar da shi. Allah ya huci zuciyarki, tabbas wata rana haƙƙanmu za ta cimma ruwa, tunda dukkanin mai nema yana tare da samu. Kai kawai ta kaɗa ba tare da ta amsa maganar tata ba, ta ce, "An gama shirya dukkan kyaututtukan da kayan ciye-ciyen?" "An gama ranki daɗe." Ta amsa mata tana rinsunawa. "Shikenan, ki je. Bayan wasu lokuta a kai a ce in ji ni, ina masa barka da dawowa, sannan ina nan tafe in duba lafiyar ɗana." Ta faɗi magana tana mai jin ɗaci har ƙasan zuciyarta. Duk da wannan abin tana yin sa ne saboda babu yadda za ta yi. Tana yi ne saboda ta cimma wani buri nata, wanda kuma ta soma aiki a kai. Amma Aisha ta dakatar da tafiyar lamarin ta hanyar tura shi wata ƙasa uwa duniya, wai da sunan karatu. Sai ta ja ƙofa tana neman ɗaya daga cikin kujerun alfarmar da ke mamaye da ƙaton falon ta zauna.
A can kuma ɓangaren Fulani Saratu, babbar haraba ce da aka ƙawata ta da shuke-shuke masu sanyaya rai da kuma ɗebe kewa. A kishingiɗe take saman wani tafkeken kilishi wanda aka ƙawata wajen zaman shi da tuntum masu zanen gidan sarautar Kaisa da wani yadi mai taushi, wanda duk da taushinsa zanen sarautar da rubutun jiki bai hana shi fitowa ba. Ita ɗaya ce zaune a wajen kamar yadda ta buƙata, ta kuma shaidawa barorinta ba ta buƙatar kowa, kaɗaici take so tsawon mintuna 30. Sai dai duk da yadda ta so ta samu hutu ta kuma katange kunnuwa da idanuwanta wajen jin duk wani sauti, alama ko shaida na shigowar Abdulaziz cikin gidan, ta gaza cin magaci. Sarewa kawai da algaitar da ke tashi, sai ka rantse cewa a kusa da ita ne, ba wai a nesa da ita abin yake faruwa ba. Sake gyara kishingida ta yi da har yanzu ba ta jin daɗinta, gami da jan wani dogon tsaki. Bayan ta dire tsakin kuma ta ɗora da faɗin, wannan wace irin masifa ce. Idanuwanta da zuciyarta tab da wasu al'amura da suka yi shekaru da shekaru suna sukanta a ranta. A hankali take takowa farfajiyar da mahaifiyarta ta take. Duk da idan ka dubi fuskarta za ka karanci damuwa ƙarara a cikinta. Jin takunta ya sanya Fulani Saratu daga kai tana duban inda take jiyo takun. Ganin Walida ce ya sanya ta mai da kanta tana dakon isowarta. Barka da warhaka, mama. Walida ta faɗa bayan ta zauna a gefen kilishin da Hajiya Saratun ke zaune a kai. Bata amsa mata ba sai da ta tashi ta zauna sosai. Ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta akan Walida. Barkanka dai, ya aka yi? Kai ta ɗan rausaya cikin nuna alhini, kana ta haɗiye wani abu sannan ta ce, Mama, dama yau Yarima zai dawo. Hannu ta ɗaga mata cikin katse ta, dakata, ban san wani da irin wannan sunan ba, ki kira shi da sunan da mahaifinsa ya raɗa masa. Kai ta ɗan jinjina tana ji da sanin cewar mahaifiyarta ba ta son ko ƙaunar ta ji an kira Abdulaziz da wannan sunan ko misƙala zarat. Afuwa, Abdulaziz. Shiru ya ratsa na ɗan wani sakanni, tamkar ba za ta ce komai ba. Can kuma sai ta ce, gashi kuwa idanuwanki sun gane miki? Wani busasshen murmushi da babu armashi ko farin ciki a cikinsa ko misƙala zarati ta saki, sannan ta ɗora da faɗin. A kullum aikin mahaifiyarsa kenan. Rufe dawowar shi har sai ana gobe ko ran da zai dawo. Ko da yaushe Aisha gani take yi ita ɗin mai wayo ce. Bayan duk wayanta babu ruwan ƙaddara da wannan. Sam Walida bata bi ta kan zancen mahaifiyar tata ba. Don ita duka waɗannan salon maganar tasu bata cika fahimtar su ba. Hassali ma ba sa gabanta. Mama, kaman ya dawo a lokacin da ba mu shirya masa ba. Ya dawo a lokacin da bai dace ba. Sosai ta sanya ƙwarin idanunta cikin na Walidan, tana karantar ruɗewa ƙarara cikin idanun nata. Me kike tsoro? Makaranta ta, mama, kada mai martaba ya ƙi yarda da maganar tafiyar mu karatu. A kan wani dalili? Ta jefa mata tambayar da ta sanya ta ƙara zama. Mama, kin san komai mai martaba zai yi wanda ya shafe mu sai ya yi shawara da Abdulaziz. A kowane lokaci yakan ce idan babu shi nan gaba, shi ne ubanmu. Kuma kin fi kowa sanin cewar Gida baya son wata a cikinmu ta tafi wata ƙasa karatu. Afnan kawai ta ishe mu misali. Kalaman Walida tamkar wani tuni ne ko fami a zuciyar Hajiya Saratu. Saboda haka ta tsaida Walidan. Saboda shi Abdulaziz ɗin shi ne uban kowa, ko zamansa muke yi, ko a ƙarƙashinsa muke. Wai tsoron mami kike wa ƙaninki, yaron da kika baiwa kwana 50 har da ɗoriya? To wannan karan kuwa ba zan lamunta ba. A bar min yarana su yi karatu a duk inda suke so, kuma suka ga dama. Saboda shi ma babu uban da ya takura shi. Hassali ma shi da kansa ya zaɓi ƙasar da ya fi so, sannan ya tafi. Da haka zuwanki makaranta babu fashi in dai ina raye. Ba na son mana sake jin wata magana kan wannan batun. Sosai Walidan ta ji farin ciki ya cika ta.
Cikin farin ciki ta ɗan rungume Hajiya Saratun. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Da amin ta amsa ciki-ciki saboda ɓacin ran da ke damunta. Walida ta buɗe baki za ta sake cewa wani abu. Waita da ke saman cinyarta wadda ke jone da earpiece da ke cikin kunnenta ta ɗauki kiɗa. Sai ta saki mahaifiyar tata ta hau duba kiran. Tana miƙewa zumbur tana zura takalmanta, kana tana cewa, "Ki gaya Mubaraka a kawo min ruwa da lemo." Kai ta gyaɗa mata, sannan ta wuce tana amsa wayar.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali, duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.